Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ruma Sa'u, kashi na 55. Mami, don Allah ki bar zancen, ai ya riga ya wuce. Tunda kin fahimce ni, ni ya fi mun komai daɗi. Sai an jima, sannan ki nemi Little, ta yi min ƙorafin ba ta samun ki a waya. To, zan kira ta an jima. Daga haka suka yi sallama. Ruma ta gyara zama ta ɗaga kai sama tana mamakin halin makircin Labiba, wanda zafin kishi ya sa ta faɗa a cikinsa. Hawaye ne suka zubo mata saboda ƙaunar Hamid da ya bujiro mata, wanda take jin ruwa da iska ba ta jin za ta iya rabuwa da shi. Iya tausayi ta bawa Hamid, domin tun sanda ta soma karatun yana jin ta, shi ne ma ya sa ya fito daga ɗakinsa, saboda sanda ya shigo tana ciki. Amma jin labarin da take ba Momi ya sa ya tsaya akan kwarido wanda yake tsakanin ɗakinsa da falo. Jikinsa ya sanyi jiyo shekar kukanta. Tabbas bai kamata Ruma na kuka a cikin gidana ba, kuma a rana irin ta yau da take da kwana ɗaya tal, ya faɗa a hankali. San bata jiyo takunsa ba, sai ƙamshin turarensa da ya kawo hancinta ziyara. Ta buɗe ido a hankali, abin mamaki sai gani ya ta sakar masa murmushi, sannan ta ware hannayenta, kana ta yi mishi alamar ya shigo da kai. Cikin hanzari ya faɗa, ta rungume shi tare da sakin ajiyar zuciya. Afuwan uncle, idan ka ji an ce na yi wani abu, wallahi ba don in ɓata maka na aikata ba, amma insha Allahu ba zan sake ba, ta faɗa tana jan hanci. Dan goga tsina hancin sai a tsakanin ƙirjinta, ita kuma ta sake ƙanƙame shi tana faɗin, uncle, kai ne farin cikin zuciyata, kai ne Ruma, domin idan na rasa ka na rasa dukkanin wani kwanciyar hankali na. Uncle, ba dan ni ba, ina roƙonka don martaba wannan ƙauna da nake maka. Ka toshe kunnuwanka akan jin labarin na aikata wani abu mara kyau a bakin wani, sannan idan har ka ji hakan kuma ranka ya sosu, to ina son kafin ka zartar da hukunci ka soma tambaya ta, ni kuma insha Allahu zan sanar da kai gaskiya. Bakinsa ya haɗe da nata tsawon lokaci yana wasa da harshensa, sannan ya zare. Ya tallabi fuskarta da hannayensa ya ce, insha Allah abin da kika roƙa a gare ni karɓaɓɓe ne, kuma na gode da ƙauna, ni ma ki sani ke ce komai na Hamid. Bakinsa ta rufe mai da hannu tana zaro ido, sai lamarin ya bashi dariya. A'a uncle, faɗar wannan kalma kamar saɓo ne, domin kunnuwana ba za su ɗauka ba. Na amince dai kana so na, amma ba zan amince cewa komai naka Ruma ce ba, alhalin na san ba ni kaɗai ce ke da mallakinka ba. Kuncinta ya ja, ta ɗan ture shi, ya yi baya kamar zai faɗi, ta yi hanzarin riƙo hannunsa. Cikin idanunta ya kalla, sai ta rufe idanun nata da sauri tana dariya. Ya kai bakinsa daidai kunnenta ya ce, an jima zan hukunta ki. Kai uncle, me na yi? Ta faɗa idanunta a rufe har lokacin. Bari in je masallaci in dawo, zan sanar da ke. A dawo lafiya, a zo min da fruit. Ok, kin ga na manta ma, ɗazu momi ta bani in kawo muku. Momi na kenan, mai son farin cikin kowa sama da nata. Ƙwarai kuwa zancen ki gaskiya ne, kuma da alama kin gado ta. Kai, wace Ruma da iya wannan jarumtar? Na dai yadda ina son kwatantawa, ta faɗa idanu a waje, shi kuma ya murmushi cike da ƙaunar manyan idanunta. Inda ya hango kamar ya tasa a fuskarta ya shafa yana canza fuska. A take ta gano ya ji hirarsu da mami, sai hankalinta ya tashi, ba don tsoron Labiba ba, sai don tsoron makircinta. Saboda ta san idan Hamida ya mata magana, to tabbas za ta kuma juya lamarin ne ta wata siga wanda bata sanya zai zo ba. Uncle, don girman Allah kada kai magana, komai ya wuce. Marin fuskar Ni'imatullah abu ne babba, don haka dole ne hukunci don kiyaye gaba. Uncle, idan har kana son farin ciki na sama da komai, to kada ka furta Anti Labi kalma mai muni, balle har ka kai ga hukunta ta don ta mare ni. Saboda idan ka duba ni ma ina da nawa laifin, sai dai hukuncin da ta yi ne kawai ya yi tsauri, kuma har cikin zuciyata na yafe mata. Shi kenan, amma ki sani idan har ta yi min zancen da bakinta, to ba zan ɗaga mata ƙafa ba. O ni Ruma, Uncle, yaushe ka koma mai halin Uncle Mahmud? Sam yanzu baka da haƙuri. Anya ka cancanci zama da mata biyu kuwa? Yar siririyar dariya ya saki, sannan ya miƙe ya fice jin ana tada iƙamar sallah. Ita ma dariya ta yi, sannan ta raka shi da kallon ƙauna ta miƙe don ɗauro alaula. Shi ma sai da ya sake alaula kafin ya shiga masallaci. Bai jira an kira Isha ba ya koma gida ya ɗauko motarsa. Ya je ya siyo fruit leda biyu, ko da ya da ana kiran sallah. Masallacin ya tsaya bayan an idar ya shigo gidan. Yana yin fakin direct ɓangaren Labiba ya nufa. Ya shiga da sallama. Kamar mai ciwon haƙori haka ta amsa mishi, amma sai bai damu ba, ya ajiye leda da take mallakin Ruma a gefe, ya wuce da nata kicin. Ya fito ya iso inda take zaune cikin kwalliya mai burgewa. Duk da fuskarta babu walwala amma ta yi kyau. Uwar gida sarautar mata, ya faɗa yana zama a gefenta. Honi manya masu amarya.
Ita ma ta faɗa tana taɓe baki. Da kuma uwar gida mai kyau da ado ba, ya kuma faɗa yana jan kuncinta. Ture hannunsa ta tare da ƙara tsuke fuska. Tsabi ya karanto tare da rigima a tattare da ita, don haka tana buɗe baki kafin ta furta komai sai ya haɗe da nasa. Ido cikin ido suke kallon juna yayin da yake kissing ɗinta. Kaifin idanunsa ya sa ta limshe nata. Kimanin mintuna 3 suka ɗauka bakin su manne da juna, sannan ya janye ya tallafi fuskarta da tafukan hannayensa. Sannan ya ƙasa da murya ya ce, don girman Allah da ya halicce mu, da ƙaunarki ga ma'aikin Allah, ki share komai da ya faru, mu koma sabon rayuwa mai cike da fahimtar juna, wanda zai kai ni ga yin adalci a tsakaninku. Ku zamo masu alfahari da ni, ni ma na kasance cikin hakan. Dan Allah Labiba, ki zame min jagora mai haska min lamuran gidana, ta fannin zaman lafiya da yawan haƙuri, gami da jan girmanki a matsayinki na wadda take gaba da Ruma, kuma mai iko da bata umarni kamar yadda duk kika saba a can baya. Wallahi ni Hamid ina son ki, kuma ina girmama dukkanin lamarinki. Ban auri Ruma don tozarta ki ba. Dan Allah mai Labi, ki taimake ni na samu nutsuwar zuciya ba dan halina ba. Wallahi san bana jin daɗin musayar kalamai da muke da ke. Sannan ina neman afuwa akan kalaman da kika tunzura ni na faɗa miki ɗazu. Ɓacin rai ne, amma insha Allahu nan gaba ba zai ƙara faruwa ba. Zan tauna kafin na furta. Ina fatan komai ya wuce har abada. Shiru tai tana jin ita ma kamar ta furta masa kalmar haƙuri, amma ina, muguwar zuciyar ta hana ta aikata hakan. Har ya miƙe mata sallama ya fice, ita kuma ta zame ta kwanta akan kushin, tana mai cike da jin haushin kanta na rashin bashi haƙuri. Har lokacin Ruma na zaune akan sallaya tana karatu, amma wannan karan a asirce take yi. Sallama sa ne ya sa ta sa aya ta ajiye Alƙur'anin, sannan ta miƙe cikin hanzari, ta nufe shi tana masa sannu da dawowa. Ta miƙa hannu don ta amshi kayan da ya shigo da shi, sai ya janyo ta, ya rungume ta ta gefensa. A haka suka nufi kicin, ya jera komai a inda ya dace. Suka fito yana mata magana cikin raɗa tana noƙewa, ya zauna akan kushin tare da ɗora ta akan cinyarsa. Cike da tsokana ya ware ƙafarsa, sai ta miƙe da sauri, shi kuma ya maido ta. Ta maraice tana faɗin, "Uncle, wanka ko cin abinci?" "Abinci." "To ɗan ara min minti 2 kacal." "Na baki 5." "Godiya nake. Kafin ki tafi ba ni ladan ƙarin lokaci mana." Juya ido ta soma yi, shi kuma ya tsira bakinta ido. Cikin bazata ya ji saukar leɓenta akan kumatunsa ta sakar masa kiss. Kafin ya ankara kuma har ta bar gurin da sauri tana dariya. Ruma kenan, mai abubuwan ban mamaki. Ban taɓa zaton zan same ta mai sauƙin kishi da hangen nesa irin haka ba. Ya faɗa a cikin ransa idanuwansa a kulle. Suna kammala cin abinci wanka ya shiga, ita kuma ta dawo ɗakinta ta yi shirin bacci. Wata ‘yar yaloluwar riga wadda tsayinta bai kai gwiwarta ba ta saka. Tana cikin fesa turare ya shigo, sai ta yi saurin zama akan kujerar madubi ta juya masa baya tare da sunkuya da kai. Bata so ya shigo ya same ta a haka ba, ba tare da ta shiga bargon ba. Fuskarsa ya kwantar a bayanta, sannan ya tura yatsunsa cikin sumarta da ta gyara ta naɗe ta cikin ribon. Janye ribon ɗin yayi, sumar ta bazo masa akan fuska. Ya shaƙi ƙamshin da ke fitowa daga sumar, sannan ya juyo da ita suka fuskanci juna. Da yatsa biyu ya tallabo haɓarta ya tsira bakinta ido. Shi dai baya gajiya da jin taushin leɓenta. Jin shiru ya sa ta buɗe idonta, sai akan nasa. Ta yi saurin kullewa sannan ta turo baki. A hankali ta ce, "Tun ana kallon kyawun mutum sai an hango muninsa." Gaban rigar baccin nata ya riƙe ya ja da ƙarfi, ta buɗe idonta da sauri, sai ya ɗage mata gira tare da kanne mata ido, ya ce, "Ya dai?" Turo baki ta kuma yi, sai ya tura hannu cikin rigar ta yi saurin riƙe mai hannu. Kallonta yana langaɓe kai, sannan ya ce, "Me kika faɗa min a kicin ɗazu?" Ta yi shiru kanta a sunkuye. Zaro hannun nashi yayi, ya kalle ta kaɗan, ya sakar mata murmushi. Ta maida masa da martani tana miƙewa tsaye tare da kallon cikin idanunsa. Ta ce, "Duka jikin Ruma da abin da take ɗauke da shi tare da zuciyarta na Dr. Hamid ne. Damarsa ne ya bar Ruma ta yi bacci a daren nan. Haka damarsa ne ya kasance da ita zuwa sanda zai samu gamsuwar buƙatunsa." Tana kammala faɗar hakan ta juya masa baya cike da jin kunyar kalmarta ta ƙarshe. Juyo da ita ya rungume ta, ta tura hancinta a tsakanin ƙirjinsa tana mai jin faɗuwar gaba. Domin ta san aikin Hamid babba ne, don daga daren jiya zuwa wayewar gari, ta jinjina Labiba akan jarumtar iya ɗaukar buƙatunsa na tsawon lokaci. "Allah ya ci gaba da sanya haske gami da ni'imomi a rayuwarki, tare da na abin da zaki haifa," ya raɗa mata a kunne. A zuci ta amsa da amin, a zahiri ko sai ta ƙara noƙewa a jikinsa kamar mai jin sanyi. Tana manne da shi ya kulle ƙofar falo tare da tofe ta da addu'a. Sannan suka nufi ɗakinsa. Ya zauna da ita a gefen gado ya koma bakin ƙofar don tofa addu'a. Nan ta samu damar kallon ɗakin a fakaice, domin dai sai yanzu ta taɓa shigowa. Ƙaton hotonta mai faɗi wanda ya kai kamar girman windo ta gani, wanda ita bata san lokacin da aka ɗauke ta ba, don ko kayan da ke jikinta bata jin tana da irinsa. Sannan fuskarta da jikinta ya nuna yarinta akan yanzu. "Kin tuna hoton nan kuwa?" Ya faɗa yana tsaye a gaban hoton. Girgiza kai tai. "Oh, Yau Ruma ta koma baƙuwa a ɗakin mijinta. Waye fuska ta cikin tafukan hannunta tana dariya ƙasa-ƙasa. Dama bana jin zaki tana da shi, saboda hoton ya kai kusan shekara 9 zuwa 10. Baki ta buɗe cike da mamaki. Yes, haka zancen yake. Lokacin da na kai ki yin fasfot na tafiya Umara, shine na sa aka yi miki ba tare da kin sani ba. Uncle, tun lokacin kake so na kenan? Ta jefo masa tambaya tare da tsare shi da manyan idanunta. Eh, amma ban tabbatar ba sai da muka isa UK. Ya amsa mata kai tsaye. Allah sarki uncle, gwanin riƙon alƙawari. Ta faɗa idanunta na kawo ruwa. Dawowa gefen ta ya zauna. Ta kwanto a jikinsa tana cewa, ni kan ba zan ce ga lokacin da na soma ƙaunar ka ba. Abin da kawai zan iya tunawa shine yawan jin kishin Anti Labi idan kuna tare. Ashe Labiba ta yi gaskiya da ita ma take ta kishin ki a wancan lokacin. Murmushi tai, sannan ta ɗan zame ta haye gadon. Ya biyo ta, ta jiyo suka tsira juna ido. A hankali ta motsa leɓanta ta ce, "Uncle, wai ta ya zancen auren mu ya zo haka ba tare da mun sani ba?" Abi ne ya hana a sanar muku, wai yana son ya gwada biyayyar ku. Abi kenan, Allah ya ƙara nisan kwana. Amin. Uncle, barci nake ji. Anya zan baki ki yi baccin nan yanzu kuwa? Limshe ido tai, fuska ta ɗauke da murmushi, wanda yake nuni da tana maraba da shi, amma a cikin ranta tsoro ne fal. Wannan salon ta same shi ne daga bakin Momi, inda ta nusar da ita muhimmancin ɓoye wa miji gajiyawarta, musamman akan son kasancewa da ita. Daren Hamid ya mori Ruma har ya samu gamsuwarsa. Duk da ta gaji amma ta ɓoye masa hakan, wanda shi da kansa ya tabbatar da jarumtarta, sannan ya sarara mata. Ya rungume ta yana furta mata kalaman da suka zamo sirri ne a tsakaninsu. Washe gari tana idar da sallah ta nufi kicin. Yana da daga masallaci ya nufi kicin ɗin don ya jiyo motsinta a ciki. Daidai sanda take juya ruwan zafi a cikin flas ya shigo. Kashe gas ɗin ya riƙo hannunta zuwa ɗaki. Sai da ya rufe ta da bargo sannan ya magana. "Kwanta ki huta, yau Hamidu ne zai yi abin karin kumallo." Duk da hutun da take buƙata amma sai ta sauko, ta janyo hannunsa ta ce, "Ka bar ni in sake samun ladan, in ya so idan na kammala sai in kwanta." Taho mu je tunda kin fi ni hujja, don aikin samun lada ba a wasa da shi, amma ki sani tare za mu yi aikin. Ba damuwa, don wannan shi ma hanyar ƙarin danƙon ƙauna ce Abu Tahlil. Daɗi ne ya ratsa shi jin sunan da ta bashi na haɗa shi da gudan jininsa. Shi dai Ruma a kullum salonta sake jefa shi cikin mamaki yake. Ƙarfe 10 na safe. Suna zaune akan doguwar kujera suna kallon labaran CNN. Ruma ta matso kaɗan, ya dube ta cike da kulawa. "Wani abin kike buƙata?" "Ka dawo mana da Tahlil yau don Allah." "Insha Allahu an jima idan na fita zan dawo da shi, amma kwana 2 zai iya koma. Dan Momi ta roƙa da a bar mata shi, tunda su Khalifa sun kusa kammala firamare, kuma Daddy ya ce boarding zai kai su, har ma da mama." Allah ya ba su ilimi mai albarka. Amin. Kin ga sai ki dage ki haifo mana takwaran Momi ko Daddy. Anti Labu dai ta haifo mana. Ku haifo a tare. Juya kai ta gefe, shi kuma ya ja kunnenta, ta sa dariya. Zuwa can bayan an gama labaran sai ya tashi ya fice. Ta san ɓangaren Labiba ya nufa, shi yasa bata nemi bin sa ba. Dan ta yi alkawarin kiyaye sake shiga ɓangaren ta in dai ba da wani babban dalili ba. Kiran Little ne ya shigo wayarta, ta ɗauka tana kulle baki don ta san ƙorafi za ta fuskanta buhu-buhu. "Daɗi aure, sai yau kika ga damar kunna wayar?" Kalmar da ta soma jefo mata kenan a maimakon amsa sallama da ta yi mata. "Afuwan ɗaya, kaina bisa wuyana. Na san ni mai tarin laifi ce." To ya miki kyau, da fatan komai normal. Yes, alhamdulillah. Masha Allah. Ya ango Aliyu? Gashi na yana jiyo ki. To ina miƙo gaisuwa. Zai ji. Ina uncle da Anti Labi? Suna nan ƙalau. Good. Mami ta ce a cikin satin nan za ta zo ita da Sajiya. Za su biyo Kaduna? Ai Kadunan za su zo, amma bana jin za su iso Jos. Shine nake roƙonki da ki taimaka min idan sun zo su iso wurina. Dan na ga mami babu alkunya a lamarinta. Ƙarara take nuna min wariya. Ta fi son ki, komai ta ce baby na, ni kuma ko oho. Kai, sarkin ƙorafi. Wallahi kuwa sister, mami ta fi son ki kuma ke ma kin san hakan. Little ta faɗa kamar za ta yi kuka. Dariya Ruma ta sa sosai. Ni dai ki daina dariya, ki taimaka su zo ɗin. Insha Allahu za su zo, kar ki damu. Dariya jin daɗi Little ta yi, daga nan suka ci gaba da hira, zuwa can ta tsinkaye ihun Little, kafin ta tambayi abin da ke faruwa ta soma jiyo dariya ta cikin ƙaraji, tana faɗin, "Soja na, don Allah ka bari, Allah na tuba, wayyo mami na." Murmushi ta saki tare da datse kiran, ta zame ta kwanta, ba jimawa bacci ya ɗauke ta. Ta sha mamakin sanda ta farka ta ganta a saman ƙirjin Hamid, shi kuma ya maye gurbin da ta kwanta. "Uncle, wani irin bacci ne haka har ban ji motsinka ba?" Laifin uncle ne da ya hana matarsa bacci daren jiya da tarin ƙaunarta. Kawo da kai tai, ita dai har yanzu tana jin kunyar uncle, kuma ta lura shi bai jin nata.
Uncle, bari in yi sallah sai in mana abincin da za mu ci. A'a, yau ki huta, dan za ki so cin abincin restaurant ɗinki. Restaurant ɗina kuma? Eh, kyautar da momi ta miki kenan tare da babban shop na drinks duk a wuri ɗaya, wanda suka soma aiki watanni 5 da suka wuce. Na sanar musu su yi girki mai kyau domin mai gurin yau za ta ci abincinsu. Ikon Allah, ni Ruma na gama zama 'yar gata. Allah alhamdulillah. Shi ne abin godiya. Uncle, me zan saka muku da shi? Ka mallaka min gida. Ga momi ta gina min wurin cin abinci. Hakika ba ni da abin da zan saka muku da shi, sai addu'ar Allah ya ba ku kyakkyawan masauki a gidan aljanna. Amin, Allah ya ba mu baki ɗaya. Amin, ta amsa tana share hawaye. Dadi shi ma ba a bar shi a baya ba, don ya mallaka miki babban fili a wajen gari, inda mami ta ce za a gina miki gidan mai da garinki na wajen dada. Ya salam, wani irin sa'a ni Ruma Sa'u nake da shi haka. Tarin arzikin da Allah ya baki ne na duniya, shi kike gani a zahiri, kamin ki isa lahira kiki samu masauki maɗaukakiya. Allah ya amshi fatanka, uncle. Amin ya rabi. Amma uncle, ni da a gina min gidan mai, gara a gina makaranta sashen Islamiyya da tahfiz da kuma boko. Wata irin runguma ya kai mata wanda sai da ta ji tsoro. Hakika na aminta zuciyar Hamid ɗaya ce da ta Ruma. Domin yadda kika faɗa ni ma haka na sanar da mami lokacin da ta min magana gina gidan man. Amma sai ta ce ne shawara da ke tukunna. Ashe dai hakan shine zai tabbata. Kai masha Allah. Uncle, ai ko ba haka na so ba, tunda har ka faɗa burinka za a cika. Godiya nake da wannan karamci. Babu godiya a tsakaninmu. Leɓanta ya tsotsa, sai ta ware idanu tana faɗin, barci fa na tashi. Bai kula ta bai sake kamo leɓen nata. Ba musu ta buɗe ya tura harshensa a ciki. Ƙara da wayarsa ta ɗauka ne sa ya sake ta. Ta tashi da sauri ta nufi ɗakinta. Cikin ma'aikatan restaurant ɗin nake sanar masa cewa sun kammala, ya ba su umarnin su kawo gida. Sanda suka iso da kansa ya fita ya amsa, ya shiga ɓangaren Labiba. Ya same ta akan sallaya a falo da alama sallah ta idar. Har gaban ta isa ya ajiye mata nata, sannan ya shafa fuskarta. Ta juya kai gefe, shi kuma ya murmushin gefen baki, ya fito zuwa ɓangaren Ruma. Ita ko Ruma sai santan abincin take, saboda yadda aka gyara shi ya ba da ɗanɗano mai gamsarwa. Aikin momi kenan, domin sai da ta tabbatar da ƙwarewar masu aikin girki kafin ta amince da ɗaukar su. Shi yasa a ɗan lokaci kaɗan sunan gurin ya zagaye garin Kaduna da kewaye. Domin duk inda kake neman gurin abinci mai inganci sai ka ji an ce ka tafi Ruma Restaurant. Ƙwarai kuwa, haka fa lokacin biki na ji ana ta yabawa da gurin. Na yi ta mamakin ganin ma'aikatansa a wurin raba abinci a gida. Ashe ban sani ba ma abin namu ne. Sosai kuwa namu ne. Ai Mahmud ya san sirrin cin kifin gurin. Kai, Uncle Mahmud, shi kuma kifi kawai yake burge shi. Ke ma idan kika so maci ba za ki daina ba. Ni kan bana son kayan ƙarni. Za ki so wannan. Dan an jima har da shi za su kawo mana abincin dare, kuma za ki bani labari. Ai ko zan so ganin wannan kifi. Ke dai bari kawai. Ai ya haɗu, dan ba a ba rago a gado. Ya kai ƙarshen zancen nasa yana siririyar dariya. Bata kula shi ba, ya kai wa hannunta cizo sai ta kalle shi tana murmushi kawai. Ya riƙe ta suka dawo cikin falo, ya soma bata labarin yadda kifin yake. A ƙoƙarinsa na janyo hankalinta ta ci idan an kawo. Kin ga ana saka masa soyayyen Irish, a yanka cabbage, carrot, cucumber, albasa, kuma gasa shi ake. A zuba masa jajjagaggen kayan miya da na ɗanɗano, sai ya fito da romo-romo, mutum yana ci kunnensa na motsi. Dariya ta ƙyalƙyale da shi tana lashe leɓanta, duk da kifi baya cikin cimarta, amma sai ta ji tana son ta ci wannan. Zan ci uncle, ta faɗa cike da zumuɗi. Shi ma ya murmushi yana gyaɗa mata kai. To kaji, an gaida Ruma Sa'u ‘yar tuwo-tuwo. Ko uncle ɗin ne ma ni mai tuwo-tuwon don na ga shi ya fi zaƙewa. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.